Ah, malam ƙwace. Masu kallo da sauraro, wato mai girma gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanzu haka ya zo ke duba ayyuka, wato titin 5 km wanda gwamnatinsa ta ba da umarni a ci gaba da yi a ƙananan hukumomin jihar Kano 44. A yanzu haka, kamar yadda kuke gani, a yanzu haka muna ƙaramar hukumar Kabo, inda bayan fitowar mu daga ƙaramar hukumar Gwarzo, inda aka duba yadda aikin titin yake gudana, yanzu haka mun shigo ƙaramar hukumar Gwarzo, inda mai girma gwamna zai duba yadda aikin yake gudana a halin yanzu. Ana ko kai ne ko sa? Shi ba ne. Labai, ya gajiya. Kamar yadda kuke ji kuke kallo, nan matasan karamar hukumar Kabo ne suka fito, inda suke mai girma gwamna barka da zuwa yayin da ya zo duba a wannan aiki da ke ƙaramar hukumar Kabo.
Amma ba ja mutanen can gaba za a zo a zaɓi.
Kamar yadda kuke kallo masu saurare, nan wannan titin shine titin wato 5 km da ke wannan karamar hukuma ta Gwarzo. Kuma yanzu haka, kamar yadda kuke kallo, ga mai girma gwamna nan Ya fito inda yake duba yadda aikin titi yake gudana a halin yanzu. Ga shi can, gan shi nan, wannan titin kenan, ga shi nan kamar yadda kuke kallo. Dama tun lokacin na sani, yes.
Salisu ya hutu.
Ya gajiya?
Ya harkoki ya.
Alhamdulillah. Hello? Menene? Zan miki rashin mutunci. Ga suna sa. Menene ya aka yi? Lafiya gajiya. Alhamdulillah.
Salisu.
Amin Allah.
Sai kuma wayannan ba mu ba shi can.
Okay sir. Ya gida? Masha Allah. Na. To, amma dai yanzu kin ji hayaniya ko? Yawwa. Ba da.
Duk magana da ya daga can zan samu.
Wannan shine titin wanda a yanzu haka ake ci gaba da aikinsa. Ga shi nan, nan wani ɓangare ne na titin wanda kamar yadda masu sauraro suka sani, dama shi wannan titi hannu biyu ne, kuma idan da zarar an kammala shi za a saka masa fitilu, inda ko da wane lokaci titin zai kasance da haske. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mai girma gwamna ne yake tafe tare da rakiyar kwamishinan ayyuka da kuma kwamishinan duba ayyuka, gami da kwamishina na raya karkara da birane, da kuma kwamishinan ma'aikatar addinai. Dukkaninsu suna cikin wannan tawaga inda suke raka mai girma gwamna yake duba yadda wannan aiki yake gudana. Gashi can, kamar yadda kuke hangowa, ya tsaya a wani guri yana duba ingancin magudanar ruwa. Kamar yadda kuke gani dai, yanzu haka ya gama duba wato wannan magudanar ruwa, kuma bayan kwamishinonin da na bayyana muku haka dai mai girma gwamna yana tare da kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai na jihar Kano, wato Baba Halilu NTA, inda suke tafi a hankali ake duba wannan titi ko kuma yadda aikin wannan titi yake gudana a halin yanzu. Kamar yadda za ku gani, gashi nan sabuwar kwalta ce akan wannan titi, kuma ga ƙarafuna nan na wutar lantarki ko kuma hasken wutar na wutar kan titi da aka saka, wanda da zarar an kammala wannan titi za a haska wannan titi ya zamana komai dare za ka tarar da wannan titi da haskensa. Kuma shi wannan gari na wato Kabo kenan zai kasance idan ka shigo shi da daddare kamar ka shiga cikin birnin Kano wajen haske da kuma walwalar al'umma kenan.
Hajiya. Hajiya.
Gafara. Kai, Aminu! Kai ma da kake da kyamara kuma sai ka zo ka toshe, masu waya ma suna gefe, suna baya.
Gafara mana. Shi gafara wannan mai kyamarar da ya sake. Wannan gafara.
Kamar yadda kuke gani, mai girma gwamna yana tattaunawa ne a yanzu haka da kamar jagoran jam'iyyar NNPP na wannan ƙaramar hukuma, wato Alhaji Salisu Kabo, wanda kuma gashi nan shi ke jawabi a yanzu haka.
Kar a matse, kar a matse.
No, ai za mu iya tsayawa ko ku ku tsaya a nan. Kaga ku ku tsaya a nan gefen ku dan matsa Zizu. Zizu, ku matsa wannan gefen, mu mu tsaya a nan gefen.
Ziyara da kuka zo gani da ido da ayyukan da wannan gwamnati mai albarka ta samar a cikin wannan kwana 100. Mun shiga cikin tarihi. Wannan hanya tsohon gwamnati ce ta mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kaga, kaga, ko kai haka, ko kai haka da Allah.
Alhamdulillah, yanzu gashi Ya dawo da kai.
Shemau. Shemau.
Mun samu dama, ƙuri'unmu sun zama masu amfani, domin gashi cikin kwana 100nka ka samar da wannan katafaren aiki na alkhairi. Muna gode wa gwamnatinka, muna gode maka da gwamnatinka, muna fata, muna maka addu'a Allah ya kare duk sharrin da zai zo ya taɓa wannan gwamnati, Allah ya kare mana. Dan ka daɗe, wannan hanyar daga Kanye kan inda kuka shigo zuwa Kabo ne zuwa Dugabau. Tsohuwar gwamnati wacce muka kayar, ka kayar, ka zama zababben gwamna, ita ta zo ta shekara 8 bata kammala mana wannan aiki ba. Aikin nan daga Kabo, daga kan kwanar Kabo zuwa Kabo kilomita 12.5 ne. Kabo zuwa Dugabau kilomita 8.5 ne. So yanzu iya yadda ka sauka ɗin nan, iya nan ta ajiye mana cikin shekaru 8 da ta yi. Ba a ƙarasa ba, kuma gurin nan yana mana wahala, musamman daga nan zuwa inda za mu fita. Alhamdulillahi, gashi yanzu ka zo, babu abin da za mu ce maka sai godiya da kai da dukkan jami'an wannan gwamnati. Allah ya muku albarka, Allah ya muku jagora. Don ka daɗe, muna kuka, muna koke, muna roƙo ka taimaka a dawo da 'yan kwangilar da suka yi wannan almundahana, suka saka mu a cikin wannan ƙangi domin a ƙarasa wannan aiki. Muna gode maka yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa da kowa.
Wato jagoran jam'iyyar NNPP na wannan karamar hukuma kenan, Alhaji Salisu Kabo, ya gama bayani tare da roƙon mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya taimaka ya kammala musu aikin titi da ya tashi daga garin Kanye ya shigo wannan gari na ko kuma hedikwata wannan karamar hukuma ta Kabo. A yanzu haka wato kwamishinan ayyuka na jihar Kano, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na jihar Kano, Injiniya Marwan, shine yake jawabi a daidai wannan lokaci.
Kuma da suka zo sun tarar da gurare da yawa sun lalace, shine suka fara abu na farko ne wannan guraren da suka lalace suka gyara. Wannan gurin da muke ciki yana
Ba ma ku zo ba wallahi, bai isa ba kuma wallahi. Ko ba ku wallahi. Wallahi ko ba.
Na'am.
Your Excellency, wannan aiki kuma yadda
Da na?
Ale yawo. Namu ne, muna son shi wallahi da gaske.
Kammala shi gaba ki ɗaya.
Wallahi ba mai cutar da shi.
Insha Allah.
Babban gwamna. Lafiya balaraban gwamna. A sauke mana ciyamomi. A sauke mana ciyamomi.
Sauke mana su.
A sauke mana ciyamomi.
Jama'a, musamman na wannan karamar hukuma mai albarka ta Kabo.
Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ke jawabi a daidai wannan lokaci.
Ta ƙarƙashin tsohon chairman nasu na jagoransu Salisu Kabo. Ba shakka muna cike da farin ciki. Kamar yadda kuka ji, shi tsohon chairman ya yi magana, kuma kwamishinan ayyuka da gidaje ya yi magana, sun yi jawabi akan wannan titi na kilomita. Wannan aiki yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda tsohuwar gwamnati ta mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma kamar yadda kuke gani, haka aka ba da ayyuka irin wannan kilomita 5-5, tagwayen tituna wanda ake nufin Allah ya sa an gama su za a sa fitilu a tsakiyarsu kamar yadda kuke gani a wannan gurin. Wannan aiki na kilomita 5-5, kafin gwamnatin mu ta shuɗe a 2015, mun yi nisa a yawancin ƙananan hukumomi. Mun tafi mun barwa tsohuwar gwamnati domin ta kammala. A wannan lokaci muna zaton ta, amma abin baƙin ciki dai, shekaru 8 yadda muka tafi muka bari, haka muka dawo muka tadda wannan. Ko a lokacin da muka zo muna yaƙin neman zaɓe, muna neman ƙuri'unku a wannan fili da yake wannan guri nan muka yi taro. Kuma ba zan manta ba, har isha muna wannan guri da ku, muna yi muku bayani na irin alƙawarurrukan da muka yi za mu yi muku. A cikin irin waɗannan alƙawarurruka mun yi muku alƙawarin da zarar Allah ya nufa kun kaɗa mana ƙuri'unku, an rantsar da mu, in Allah ya yarda cikin kwana 100 muka yi alƙawarin za mu dawo da wannan aiki na kilomita 5. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko yau ga shi tuni dama mun dawo da wannan aiki. Kuma yau ga mu a wannan gari mai albarka domin mu gane wa idon idanuwanmu yaya aikin yake tafiya, yaya ingancinsa, kuma yaya tsawon tafiyar aikin yake. Wannan ƙaramar hukuma ta Kabo, tun kafin mu tafi na zo wannan guri ya fi sau bakwai. Kuma dama wannan ɗan kwangila da yake muku, kullum muna faɗa cewa kun yi dacen ɗan kwangila. Da kamfanin Kulko mun san irin ayyukansu, mun san ingancinsu. Kuma ƙaramar hukumar Kabo tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma wacce tun kafin mu tafi an yi kaso 70% na wannan aiki. Wannan dawowa da suka yi bisa umarninmu, sun dawo ne domin su kammala muku aiki kaso 30 wanda ba
Sai suka kama bacci ba su komai ba.
Yau mun zo mun gani an fara shimfiɗa wannan kwalta.
Alhamdulillah, Allah ya sa.
Wannan kwalta da kuka gani ba fa iyakacinta kenan ba. Idan sun gama, za kuma su zo su shimfiɗa ta biyu a kan wannan da kuke gani. Wannan shine ingancin aikin. Idan an gama, masu saka fitilun kan titi za su zo su ƙarasa muku kamar yadda kuke ganin falafalan nan.
Hako tun wancan
Ga su nan an sa su reras tun kafin mu tafi.
Tun wancan karan
Kuma abin farin ciki, abin jin daɗi, yadda dai muka bar su, duk da ba su ƙara komi ba, amma al'ummar ƙaramar hukumar Kabo sun tsaya sun tsare abubuwansu, ba guda ɗaya da ta lalace ko aka cire ko aka yi wani.
Tun zamanin gwamna Gwalangwa.
Wannan yana nuna cewa kuna da kishin ayyuka waɗanda gwamnati take muku a wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda, nan da 'yan satanni kaɗan za a zo a kammala wannan titi. Idan an kammala shi, an saka fitilu, an haskaka wannan ƙaramar hukuma, hedikwata ta ƙaramar hukumar Kabo, to tamkar kuna cikin birnin jihar Kano ne. Mun zo domin muna bikin kwana 100 a karagar mulki, kuma alhamdulillahi gashi mun fara abin da muka yi alkawari a wannan ƙaramar hukuma. Akwai abubuwa da dama da suka shafi matasa, su ma mun fara. Akwai.
Abubuwa da suka shafi harkar mata, auren zawarawa, shi ma mun kammala. Haka duk waɗanda suke da sha'awar wannan aure, maza da mata, mun kammala su ma. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci kowace ƙaramar hukuma za ta zo, za a yi bikin aurar da zawarawa a jihar Kano in Allah ya yarda. Akwai ayyuka na harkar ilimi, mun biya wa ɗalibai da suke karatu a jami'a ta Bayero, mun biya wa ɗalibai da suka gama karatun digiri na farko suke da sha'awar digiri na biyu ko digiri na uku. A yanzu muna da fiye da 500 wanda mun tantance, mun gama komai, mun ware kuɗinsu, za su tafi ƙasashen waje karatu in Allah ya da. Kuma duk waɗanda muka tantance, mun yi ƙoƙari domin a tabbatar kowace ƙaramar hukuma akwai 'ya'yanta a cikin wannan. Mun yi ƙoƙari harkar lafiya, mun yi ƙoƙari harkar lura da muhalli, abubuwa da yawa. Kuma mun Allah da za mu bujiro da ayyukan da za su kyautata muku a nan gaba ba da daɗewa. Saboda haka muna gode muku, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfi da imani na mu ci gaba da yi muku ayyuka na alheri. In Allah ya yarda, nan da 'yan sati kaɗan za mu dawo wannan ƙaramar hukuma domin mu yi bikin buɗe wannan titi in Allah ya yarda. Na gode, assalamu alaikum. Akwai wata alfarma da ɗan uwa Alhaji Salisu ya yi a madadinku. Ko da za mu taho, akwai inda man titin ya yanke.
Ina jin ka, ina jin ka.
Kuma ma duka turɓaya ta rufe mu a shigo a wannan guri. Wannan kamar yadda chairman, tsohon chairman ya faɗa, waccan gwamnati ta kasa kammala shi. Yanzu yadda ya roƙa, ga kwamishinan ayyuka da gidaje nan, ya ba da umarni a je a kirawo waɗannan 'yan kwangila a zauna da su mu ga menene matsala.
Ba irin nasu
Kuma na ba da umarni a gaggauta a kawo majalisar zartarwa. In Allah da wannan aiki za mu kammala muku shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Let me seize this opportunity to thank the good people of Kabo Local Government for the host reception we got this very evening. Our visit today is a very special one. One, we are here for the purpose of on-the-spot inspection of the construction of 5-kilometer road, which was conceptualized and executed 70% by the previous administration of His Excellency former Governor Senator Rabiu Musa Kwankwaso in 2013. The project, before we left government, had reached 70% completion. We left it for the previous administration to complete. Unfortunately, the project was abandoned for 8 years. I could remember when I came to Kabo for my campaign, I promised the good people of the local government that once elected into the office of the state governor, we are going to complete this project by the grace of Allah. Alhamdulillah, just within our 100 days in office, we were able to sit with all the contractors in charge of the 44 local governments. And many of them have agreed to resume construction in various local governments. In particular, the contractor handling Kabo Local Government Road Project agreed and mobilized to the site. And today, from what I have seen, I must congratulate the people of the local government for a job well done by the contractor. What remains is just 30% to complete it. You can see the overlay of asphalt has started. You can see the streetlight poles are there intact. And by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, the project will be completed within the next few weeks. I just urge you to continue giving us your support so that collectively we can provide the dividends of democracy which we promised you. We thank you very much for the reception, and we look forward to the day when we will all converge here again for the commissioning of this gigantic project within the local government. Thank you and God bless you.
To mu je, mu je sosai. Mu je, Baba Ali. Aha. Kuna yi kuna faɗa abu hoto. Dan press.
Allah sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya sauke ku lafiya. Kai huɗu ka ƙara huɗu. Kai huɗu ka ƙara huɗu. Sai kai takwas in Allah ya da.